بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye, da waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu ta kafofin yada bayanai na zamani, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga masallacin Markazu Salafiya, number 46 Maja Road, Tudun Wada, Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu da muke magana kusan ƙarfe 9 ne na safiyar ranar Asabar, wadda ta daidai da 18 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1430, wadda ta daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2009. 'Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da neman Allah ya daɗin tsira da aminci ga fiyayyen halitta Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sannan kuma za mu miƙa ainihin wato yabawa da kuma godiya ga masu wannan masallaci na Markazu Salafiya saboda irin kyakkyawan shiri da tsari da suka yi domin tarbar baƙi da kuma gabatar da wannan muhabara. Muna gode musu, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan muna ainihin maraba da baƙinmu na kusa da na nesa, waɗanda suke wasu anguwanni a nan garin Zaria ko kuma waɗanda suka zo daga wasu garuruka. Mune muku fatan alkhairi. Muna fatan kamar yadda Allah ya iso da ku Zaria lafiya, Allah ya koma da ku ƙasashenku da garurukanku lafiya. Kuma Allah ya bar wannan zumunci tsakaninmu da ku, kamar yadda kuma wata ran muke fatar ku gayyace mu domin sauraron wata lacca wadda za ku gabatar mana a garurukanku. Idan haka ta faru, Allah ya ba mu ikon amsawa. Mu ne muku fatan alheri, muna cewa Allah ya saka muku da alkhairi. ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu, yau kusan kwana 7 kenan ko fiye da kwana 7, cibiyar yada ilimi ta Darul Hadithi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Mecece cibiyar yada ilimi ta Darul Hadithi Salafiya? Makaranta ce wadda ya kusan shekaru 20 da kafata. Manufarta shine karantar da Alkur'ani da hadisi a bisa fahimta ta malaman farko, mutanen kirki, wato Annabi da sahabbai da waɗanda suka zo bayansu da kyautatawa. Na yi wannan bayanin ne saboda abin mamaki, ba wai 'yan boko ba waɗanda ba sa jin Larabci, har masu jin Larabci ba su san me ake nufi da Darul Hadisi ba, sai su ɗauka wai ƙungiya ce. Ma'anar daru a kalmar Turanci ita ce institute, wato cibiya ce ta yada ilimi, makaranta ce a faɗa da Hausa gwari-gwari, makaranta ce ba ƙungiya ba ce. Ita wannan makaranta ita ce da gayyatar wannan lacca, kuma mu ɗinnan dukkaninmu ɗaliban wannan makaranta ne.
A ƙarƙashin wannan makaranta muke koyan karatu, a ƙarƙashinta kuma muke koyar da gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu muke isarwa da jama'a. Ita wannan makaranta ta yaɗa sanarwa a takaddu da kuma ta kafofin yaɗa bayanai na zamani, rediyoyi, talbijin da kuma wayoyin tangaraho na GSM. Ana sanar da cewa akwai wannan wa'azi wanda za a yi shi a yau. Taken wa'azin kuma shine wa ya kashe Malam Ja'afar. Mai gabatar da wa'azin shine Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria, ni kenan da ke gabatarwa din a yanzu insha Allahu ta'ala. To abin da ya ba mu mamaki, bayyana wannan lacca sai mutane so kasu kashi biyu, tsakanin matsorata da masu jin tsoro. Matsorata su ne masoyanmu waɗanda suke ganin cewa gabatar da wannan lacca akwai haɗari ga rayuwarmu da dukiyarmu, domin akwai yiwuwar a kashe mu kafin mu yi wannan laccar, kamar yadda akwai yiwuwar a kashe mu bayan mun yi wannan lacca, domin ita laccar za ta yi hasashe ne game da tona asirin waɗanda suka kashe wannan hamshakin malami Malam Ja'afar Mahmud Adam. Kenan sai su masoya waɗanda muka kira su da matsorata sai suka ainihin jiye mana tsoron kar wani abu ya same mu kafin ko bayan wannan lacca. Za mu ba da ansa a cikin wannan lacca insha Allahu ta'ala. To bayan matsorata sai kuma masu tsoron asirinsu zai tono. Su kuma su ne waɗanda suka kashe Malam Ja'afar, da waɗanda ke da hannu a kan kisan Malam Ja'afar, da waɗanda suka san waɗanda suka kashe Malam Ja'afar. Su kuma sai suka firgita. Firgicin da suka yi shine an fasan halin Albani, ko kai tsaye ko a fakaice, kafin ya tashi laccan nan sai ya tona asirin waɗanda suka kashe Malam Ja'afar. To kenan akwai haɗari. To sannan matsalar ita ce, Albanin nan da ɗan wata ƙungiya ne, sai a yi marmaza a sanar da ƙungiyar nan ta tsaye da shi, kamar yadda aka yi wa wani hamshakin malamin tafsiri a garin Yola, shine Malam Abdulrazak Haifan, da aka san cewa yana asirin ainihin wato yana tona asirin wasu hamshakan kafirai da wasu azzalumai a nan ƙasar Adamawa. Sai aka yi marmaza aka sa ƙungiyar da yake ƙarƙashinta sai ta tsaye da shi, sai aka hana shi yin tafsirin. To sai aka ce da Albani ɗan wata ƙungiya ne, da sai a yi marmaza a yi wannan ƙungiyar ainihin wato magana akan ta tsai da shi. Da Albani ma'aikacin gwamnati ne, sai a yi marmaza gwamnatin da yake wa aiki a yi marmaza a yi mishi barazana da za a tsaye da albashin shi. To nan ma ya zama ba haka ba. Aka kada, aka raya, aka shiga, aka fita, sai aka ga cewa akwai wasu mutane da Albani ke da dangantakar kusanci da su, ko dai ta abokantaka ko ta surkuntaka. To a fakaice bari a yi waɗannan mutane hikima da Allah su nuna mishi wannan lacca ba ta da wani amfani, a tara mishi ƙasa a ce ci gaba da karantar da mutane abubuwan nan masu muhimmanci, domin wannan hali da Malam Ja'far ya shiga ai daraja ce, ai ɗaukaka ce. Dan menene ma za a matsa cewa sai an gano waɗanda suka kashe shi? Shin Malam Ja'far da ya san cewa akwai waɗanda za su yi mishi irin wannan kisa, in yana da halin ya biya su ma ai da sai ya biya su. Don haka menene ma abin damuwa? Don haka a gaya wa malam kada ya ainihin damu da wannan matsala. Wannan an samu daga ciki akwai 'yan siyasa, akwai 'yan kwangila, akwai 'yan kasuwa da makamantansu. To amma za mu ba su ansa su ma akan rashin ganin muhimmancin gabatar da wannan laccar da kuma me suke jin tsoro. Suna jin tsoron a ce wane ne ya kashe Malam Jafar, ko su wane so kashe Malam Jafar, ko su wane suka ɗauki nauyin kisan Malam Jafar, ko su wane da su wane ne a beban tuhuma. Shin sun tsorata ne? Idan ba su da hannu a kisan Malam Ja'afar, Don Allah, menene ya kai su ga jin tsoron wannan lacca? Menene ya kai a hada da wasu manya-manyan mutane a ce don Allah ana roƙon mai darajawa ne, mai girmawa ne, yana da wata fatawa mai muhimmanci da zai wa Albani? Me ya kai? Me ya kai a roƙi cewa an Albanin na ya ce ba za a zauna da shi ba, a ce to don Allah ya taimaka da ya zauna da wani? Me yasa ake jin tsoro? To don haka, da ku matsorata masoya, da ku makirai makasa Ja'afar, duk za mu ba ku ansa insha Allahu ta'ala. Ga tsarin laccar. Tsarin laccar kamar yadda ka ji gata mun fara ta yanzu kwatankwacin ƙarfe 9 na safe. Muna fatar za mu mata kasusuwa guda biyu, kowane kaset zai ainihin wato ɗauki awa 1.5 insha Allahu ta'ala. Waɗannan kasusuwa mun sanya musu taken Ja'afar, sannan kuma rubutun sunayensu baki ɗaya zai bayyana da jan biro ne wanda zai wakilci jinin Malam Ja'afar da aka zubar. Don haka ita kanta laccar da jan biro na bi na rubuce ta gaba ɗayanta, domin wannan jan biron ya wakilci jinin Ja'afar Mahmud Adam wanda ainihin aka zubar. Don haka duk inda za a ainihin buga wannan kaset ko CD, to lallai da jan biro zai bayyana. Wannan shine tsarin da muka amince da shi. Sannan haƙƙin mallakar waɗannan kasusuwa da sidina da wannan laccar baki ɗayanta mallakar cibiyar ilimi ce ta Darul Hadisi Salafiya da ke nan Zaria a Najeriya. Ita laccar na kasafta ta tsari biyu ne. Tsarin farko na kira ta muƙaddima ko kuma shimfiɗa. A ƙarƙashin wannan muƙaddima ko shimfiɗa zan yi magana dangane da abu guda kamar haka: kisan kai. A ƙarƙashin kisan kan kuma zan yi magana dangane da abubuwa kamar guda shida. Abu na farko, tarihin kisan kai a cikin 'ya'yan Adam da kuma matsayin kisan kan. Yaushe 'yan Adam suka fara kisan kai? Na biyu, matsayin kisan mumini a wurin Allah da manzan shi. Ina hukuncin wanda ya kashe ran mumini a wurin Allah, ina wannan hukunci a wurin manzan shi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, matsayin masu sha'awar kisan muminai. Na huɗu, kisan muminai ba ɗabi'a ce ta muminai ba, ɗabi'ar kafirai ce masu faɗa da Allah da addinin Allah. Na huɗu, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba zai ceci wanda di ya kashe mumini ba, fau fau fau. Na biyar, fatawar malamai game da hukuncin matsayin wanda ya kashe mumini. A ƙarƙashin wannan har wa yau zan yi magana dangane da kisan annabawa da malamai. A ƙarƙashin wannan abin da zan yi magana na kisan annabawa da malamai, ga abubuwan da za su biyo baya. Tarihin kisan annabawa da malamai, yaushe aka fara kashe annabawa da malamai a duniyan nan? Wannan za ta farfasu ta yi 'ya'ya zuwa ga ƙyanƙyasa kaɗan daga cikin tarihin yunƙurin kashe Annabi Ibrahim da aka taɓa yi, da yunƙurin kashe Annabi Musa, da yunƙurin kashe Annabi Haruna, da kuma yunƙurin kashe Annabi Isa, da kuma yunƙurin kashe fiyayyen halitta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Har wa yau, insha Allahu ta'ala, zan yi magana dangane da cewa Yahudawa su suka shahara da kisan annabawa da malamai. To a nan zan yi magana dangane da matsayin da ainihi da kuma munin kisan annabawa da malamai yake haifarwa. Insha Allahu ta'ala zan yi magana akan waɗannan abubuwan. To sa'an nan yawan kisan annabawa da malamai kada ya tsoratar da masu wa'azi. Me Allah ya ce akan haka? Me manzon shi ya ce? Su kansu malaman menene suka faɗi? Za mu yi magana akan haka insha Allahu ta'ala. Sannan sai asalin laccar.
Waɗannan duk abubuwan da ka ji zan gabatar, ya kai ɗan uwana mai kallo da saurare, a matsayin shimfiɗa suke. Asalin laccar za mu magana ne dangane da kisan ashekul Imam al'allamatul qari al-mufassirun nihrir Ja'far Mahmud Adam. Za mu yi magana akan ainihin kisan wannan hamshakin malami. Sannan za mu ɗan yi tsokaci kaɗan, wai wannan malami wane ne shi, mecece gudunmawar shi, waɗanne darajoji da karamomi Allah ya bayyana a rayuwar shi da bayan rasuwar shi. Na biyar, wato daga cikin abubuwan da za mu tattauna, me yasa yake da muhimmanci a matsa da binciken gano waɗanda suka kashe Malam Ja'far da waɗanda suka ɗauki nauyin kashe Malam Ja'far, kuma dan menene wai ba za a yi shiru ba tun da ta faru ta ƙare, an yi wa mai zani ɗaya sata? To za mu ainihin tattauna akan ainihin wato waɗannan matsaloli insha Allah. Sannan matsaloli guda uku na ƙarshe da suka rage mana su ne: wa ya kashe Malam Ja'far? Matsala ta kusa da ta ƙarshe ita ce, wane ne Ado Muhammad wanda aka ce an kama shi da hannu game da kisan Malam Ja'far makon da ya wuce a Kano? Shin wannan maganar gidan rediyon Kano da tashoshin yada labarai irin su BBC da makamantansu gaskiya suka faɗa ko ƙarya suka yi ko kuwa maguɗi ne suka yi? Matsala ta ƙarshe ita ce, gidan rediyon Kano shin yana aiki ne irin aikin 'yan jaridu ko kuwa yana aiki ne ga ainihin wato gwamnatocin siyasa waɗanda suke da wata manufa ta kawo hargitsi a cikin ainihin al'ummar musulmi da kuma wawantar da al'ummar ƙasa? Za mu yi magana akan haka insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa musulmi, waɗannan su ne matsalolin da za mu ainihin tattauna a wurin wannan lacca tamu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya datar da mu. Muna roƙon Allah, Allah ya gafartawa Malam Ja'far Mahmud Adam. Allah Maɗaukakin Sarki ya wulaƙanta waɗanda suka kashe Malam Ja'far Mahmud Adam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, duk wani wanda ke ƙoƙarin karkatar da matsalar, ɗan siyasa ne shi ko sarkin gargajiya, ɗan sanda ne shi mai uniform ko kwa ɗan sanda ne munafiki, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya wulaƙanta su, Allah ya karya su. Duk wanda ke ƙoƙarin asirin waɗanda suka kashe Malam Ja'afar ya tono, yake ƙoƙarin ya bayyana, ya fito da abin, ko da ba za a adalci a nan duniya ba, shi kuma Allah ya tsare shi, Allah ya kiyaye shi daga makircin 'yan sanda na farin kaya ko na bakin kaya. Allah kuma ya kare shi daga makirci na miyagun sarakunan gargajiya da azzaluman 'yan siyasa. 'Yan uwa musulmi, kisan kai abu ne wanda yake faufau, bai shahara ga ainihin Annabi Adamu ba, kuma Annabi Adamu bai san wannan ainihin ɗabi'ar ba. Sai dai wannan muguwar ɗabi'a ta faru a cikin zurriyar shi ta farko sakamakon alkawarin da Iblis ya yi. Dama ya ce ba zai ainihin basu su zauna lafiya ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: watlu alaihim naba abnai adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yake cewa annabin shi sallallahu alaihi wasallama, ka faɗa wa al'umma labarin wasu 'ya'ya guda biyu na Adam. Wannan labari gaskiya ne. A yayin da suka gabatar da sadaka ga Allah, Allah ya karɓi sadakar ɗaya daga cikinsu ya ƙi karɓan ta ɗayar. Shi wanda ba a karɓi tashi ba sai ya fushi, ya ce wa wanda aka karɓi tashi sadakar, sai na kashe ka. Sai shi wanda ainihin wato aka yi gargaɗi da za a kashe ya ce, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Ai kadai Allah yana karɓar sadakan masu tsoron Allah ne. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak. Idan ka shimfiɗa hannunka domin ka kashe ni, ni ba zan mai da hannu domin in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Ina jin tsoron Allah ubangijin halittu. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismik fatakuna min ashabin nar. Ba zan taɓa yadda in ɗauki zunubinka ba, sai dai kai ka ɗauki zunubina da naka gaba ɗaya don ka zan daga cikin 'yan wuta. Wa zalika jaza'u zalimin. Wannan shine sakamakon azzalumai waɗanda suke kisan kai. Duk da wannan wa'azi da ɗan uwan shi ya mishi bai ji ba. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi. Sai ran shi ya riya mishi, ya biya mishi lallai sai ya kashe ɗan uwan nashi. Faqatalahu, sai ko ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirin. Sai waye gari daga cikin mutanen banza da suka yi asara. Ya lalace, ya yi nadama, ya rasa yaya ba ake binne mutum in ya rasu, don ba a taɓa kisan kai ba. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. Sai Allah ya turo hankaka domin ya ainihin wato nuna mishi yadda zai rufe ɗan uwan shi. Hankakan ya zo ya tsuguna kusa da shi yana tonon ƙasa. Kala, sai shi wanda ya kisan kan ya ce, ya wailata, kai cona, Allah wadaraina, tir da ni, a ajastu an akuna mithla hadha al-ghurab, yanzu na kasa yin tunani in zama irin wannan hankaka, fa uwariya sau'ata akhi, yadda zan rufe gawar dan uwana. Fa asbaha minan nadimina. Sai waye gari daga cikin waɗanda suka yi nadamar wannan ainihin mugun aiki. Jama'a, waɗannan ayoyi na Alƙur'ani sun ɗauko mana kacokam tarihin ainihin kisan kai a cikin zurriyar Adamu da 'ya'yan shi. Ba a taɓa yin kisan kai ba kafin wannan lokacin. Ƙur'ani shine littafi mafi gaskiya wajen tarihi. Wannan ainihin ayoyi ko waɗannan ayoyi sun zayyana mana tarihin yadda kisan kai ya fara faruwa, da kuma wanda aka fara kashewa, da kuma wanda ya fara kisan kan. Manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ko sai faɗa mana hadisi wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi daga malamin shi Qabisa. Imam al-Bukhari ya ce haddathana Qabisa, haddathana Sufyan an al-A'mash an Abdullah ibn Murra an Masruq an Abdullah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال. صحابي عبد الله بن مسعود الله ya ƙara mishi yarda ya ce daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Annabi ya ce, la tuqtal nafsun, babu wani rai da za a kashe, illa kana ala ibn Adam al-awwal kiflun minha, sai ya zama dan Adam ɗin can na farko da ya fara kisan kai sai ya samu yankin zunubi na wannan ainihin kisan kai da za a yi har zuwa tashin alkiyama. Wannan hadisi ya fito ƙarara ya fassara mana ayar da cewa wannan ɗa na Adamu shine ya fara yin kisan kai, wanda Alkur'ani ya zayyana mana yadda tarihin kisan kan ya faru. Don haka jama'a, ba zama muka yi tafsirin Alkur'ani a nan ba. Abin da kawai muke wannan shimfiɗa ce muke ta mu kai zuwa ga makasudin da ya tara mu a nan. Waɗannan ayoyin idan kuka fahimce su da kyau da wannan hadisin sun bayyana mana tarihin yadda kisan kai ya fara faruwa a cikin ainihin ɗan Adam.
Wato ɗan adam ɗin da zuciyar shi ta hukunta sai ya yi kisan kai, ya riga ya yanke shawarar sai ya yi kisan kai, baya jin wa'azi. In ba haka ba, kasusuwa 60 da wani abu na Sheikh Ja'far Mahmud Adam, waɗanda Malam Ja'far Mahmud Adam yake ta ishara, yake ta wa'azi game da haɗari da kuma hukuncin kisan kan muminai, da kuma haɗari da kuma hukuncin kisa da ake wa annabawa da malamai, da kuma ishara zuwa ga shi kanshi ana ishara za a kashe shi. Wannan magana ya faɗe ta a Bauchi kwana 2 kafin a kashe shi. Amma tare da haka waɗanda suka nufin za su kashe Malam Jafar duk ayoyin nan ba su saurare su ba, saboda mai kaji yanzu yanzu da dumi-dumi a nan cikin Alkur'ani ne, cikin Suratul Ma'ida Allah yake ba mu labarin 'ya'yan Annabi Adamu ne guda biyu. Me ya haɗa su? Hassada ce. Aiki wannan yayi ya gabatar da ga Allah, Allah ya ƙi karɓe. Wannan ya aiki, Allah ya karɓa. To me laifin wanda Allah ya karɓa akan wanda Allah bai karɓa ba? Ba shi da laifi, amma kawai sai ya ce sai ya kashe shi. Duk wata kissa da malaman kissa ke kawowa na cewa ai tsakanin haɗa aure ne da sauransu, wannan magana ƙarya ce. Ƙur'ani ya nuna mana sadaka ce, wannan ya gabatar Allah ya karɓa, wannan ya gabatar Allah ya ƙi karɓe. Faƙala la'aqtulannaka, sai ce sai na kashe ka. Shine kawai dalili. Da ya ce sai ya kashe shi, wa'azi ya zauna ya nemi shi, amma duk da haka ya ji wa'azin? Bai ji wa'azin ba. Kar ku taɓa ɗaukar cewa duk wata kalma da za ka faɗa wa mutumin da zuciyar shi ta riga ta riya sai ya yi kisan kai zai fasa. Babu abin da zai fasa, domin nan ga Alƙur'ani ya nuna mana, sannan a aikace gashi nan ka gani. Idan kana koyan tafsirin Alƙur'ani ne nan kana jin labarin manufofi da kalmomin masu kisan kai, to a aikace ka gani. Malam Ja'far Mahmud Adam ba abin da bai faɗa wa mutanen da suka yi nufin kashe shi ba, amma ba su haƙura ba sai da suka kashe shi, sannan hankalinsu ya kwanta. Sai dai abin tambaya, ko sun waye gari sun zama masu nadama kamar wanda wancan ɗan Annabi Adamu na farko ya zama? To wannan lacca za ta fassara mana haka a yau insha Allahu ta'ala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Idan muka dubi matsayin da Allah madaukakin sarki ya ajiye game da wanda ya kashe mumini kuwa, to sai mu ga cewa matsayi ne wanda yake mai nauyi ƙwarai da gaske. Domin a nan cikin Suratun Nisa a aya ta 92 Allah ya ce, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, fajaza'uhu jahannam, sakamakon shi wutar jahannama, khalidan fiha, zai zauna a cikin ta zama na dindindin, wa ghadiba Allahu alaihi, sannan Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine mishi albarka, wa adda lahu azaban azima, Allah ya mishi tattalin azaba mai girma. Wannan shine matsayin da Allah ya ɗauka game da wanda ya kar mumini da gangan. Matsayin farko shine ya zaunar da shi a cikin wutar jahannama zama na dindindin. Matsayi na biyu, Allah ya yi fushi da shi, ba Allah ba shi, ba shi ba Allah. Matsayi na uku, Allah ya tsine mishi albarka, ya nesanta shi daga rahamar shi, ya kusantar da shi zuwa ga azabar shi. Sannan matsayi na biyar, Allah ya mishi tattalin azaba mai matuƙar girma ƙwarai da gaske. Ba don komai ba, girman azabar da Allah Maɗaukakin sarki zai tattala ko ya tattala ga waɗanda suke kisan muminai ba ta gaza girman azabar wanda ya kafirci ba. Domin za ka ji wurare da dama Allah Maɗaukakin sarki na haɗa hukuncinsu tafi tare ne, da hukuncin wanda ya kafirce wa ayoyin Allah, da hukuncin wanda ya kashe annabi ko kuma annabi ya kashe shi, ko wanda ya kashe ainihin malami. Za ka ji nassoshi na Alƙur'ani da sunna suna daidaita su, suna tafiya kunnen doki. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Idan muka dawo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya saka kisan kai daga cikin manya-manyan zunubai. Al-Imam al-Bukhari ya ce, حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن فراس عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين، أو قال اليمين الغموس. شك شعبة. وقال معاذ: حدثنا شعبة قال: الكبائر الإشراك بالله واليمين الغموس وعقوق الوالدين، أو قال وقتل النفس. A cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana lissafa wasu daga cikin manya-manyan zunubai. Ya ce akwai shirka, akwai saba ma iyaye, haka kuma rantsuwa ta ƙarya domin danna wani haƙƙi. Sannan a cikin ainihin wato wata riwaya ya hada da cewa har da kisan kai. Lallai wannan ainihin hadisi ya tabbatar mana da cewa dukkan mutumin da aka tabbatar da cewa musulmi ne, to jinin shi ainihin bai halatta ba, sai in shari'ar musulunci ce ta hukunta cewa ya cancanta a zubar da jinin shi, ko dan ya kafirta, ko dan ya taɓa aure ya yi zina, ko kuma dan ainihin wato ya yi ridda daga ainihin wato addinin musulunci, ya rabu da ainihin jama'ar musulmi. Har wa yau wani hadisi ya sake bayyana muni na zubar da ainihin jinin mumini, wanda al-Imam al-Bukhari yake cewa: haddathana Ali قال حدثنا إسحاق بن سعيد بن عمرو بن سعيد بن العاص عن أبيه عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما. عبد الله بن عمر، Allah ya kara musu yarda shi da mahaifin shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mumini ba zai ainihin gushe ba, yana nan a cikin farfajiyar addinin musulunci da yake yi, matuƙar bai zubar da ainihin jini na haramun ba. Ma'ana, daga lokacin da ya zubar da jini na haramun, to ya fita daga cikin ainihin farfajiya ta ainihin wato addinin shi, ya fada wata farfajiyar daban. Allah ya tsare. Akwai waɗanda, kamar yadda ne muku ishara a baya, kullum sha'awarsu shine su zubar da ainihin jinin mumini. Don haka ire-iren waɗannan mutanen suka yi ta yunkurin kashe annabawa da malamai. Duk abin da ya faru, yunkurin farko shine: zaruni aqtul Musa wal yada rabbahu, ku bar ni in kashe Musa. Qalu harriquhu, ku ƙona shi, wansuru alihatakum, ku taimaki allolinku. Duk waɗannan yunkuri ne wanda yake bayyana sha'awar zuciya ta ainihin shan jinin mumini. Menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce? Al-Imam al-Bukhari ya kulla babi na musamman, ya ce babu man talaba dama mri'in bi ghairi haqqin, babin da ke bayani akan wanda ya nemi zubar da jinin ainihin wato mumini ba tare da haƙƙi ba. Al-Imam al-Bukhari ya ce حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن عبد الله بن أبي حسين حدثنا نافع بن جبير عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أبغض الناس إلى الله ثلاثة: ملحد في الحرم، ومتبع ومبتغ في الإسلام سنة الجاهلية، ومطلب دم امرئ بغير حق ليهريق دمه. Wannan hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mutane guda uku su ne Allah maɗaukakin sarki ya fi fushi da su fiye da duk waɗanda yake fushi da su. Na farkon su shine mulhidun fil haram, wanda yake barna a cikin haramin Allah a ƙasar Makka ko ƙasar Madina. Barnan nan ta kisan kai ce, barnan nan ta shirka ce, barnan nan ta zina ce, barnan nan ta kawo shaye-shaye ce. Duk wani abu da zai zama karkata da barna da ta'adi a cikin haramin Allah, to me yin wannan abu yana ɗayan mutane guda uku da Allah ya fi fushi da su fiye da kowa. Sannan wa mubtaghin fil Islami sunnatal jahiliya, da wanda yake kwaɗayi da sha'awar ya kawo wata al'ada ta maguzanci a cikin addinin musulunci. Abin da yake sha'awa Ya haddasar da wata al'ada ta maguzanci a cikin addinin Musulunci. Tsafi ce, bautar kabari ce, ya shafi rayuwar yau da gobe ne. Abin sha'awar shi dai shine ya kawo wata al'adar maguzanci ta zo ta ƙarfi a cikin Musulunci. Wannan mutum yana ɗaya daga cikin mutanen da Allah ke fushi da su. Sannan wa muttalibu dami mri'in bi ghairi haqqin, da mai neman jinin wani musulmi ba tare da haƙƙi ba, li huriqa damahu, don ya zubar da jinin shi. Wannan shine mutum na uku wanda sha'awar shi, kwaɗayin shi, ƙwalamar shi ita ce yaya zai yi ya ga cewa ya zubar da ainihin wato jinin wani ainihin wato musulmi haka siddan. Jama'a, waɗannan nassoshi su suke ainihin nuna mana haɗarin da a yau wasu 'yan siyasa suka shiga ciki, da sarakunan gargajiya, da 'yan ƙungiyoyi, da 'yan ɗariƙu da makamantansu, na duk wanda ya saba musu a zubar da jinin shi. Wannan sunna ce ta su ainihin Fir'auna, kamar yadda muka ji ayoyin da muka gabatar suka fara ishara a kai. To sai dai kuma abin mamaki, ita wannan siffa ta kisan ran muminai da kuma sha'awar kisan kai ɗabi'a ce wadda ba ɗabi'ar mutanen kirki ba, ɗabi'ar Yahudawa ce, mutanen banza. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsarkake muminai daga wannan mugunyar ɗabi'a. Allah ya ce: wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama. Allah ya ce mutanen kirki su ne waɗanda ba sa haɗa Allah da wani ubangijin, sannan ba sa kisan kan da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta a kashe sai inda gaskiya. Ina ne alama kisan kai da gaskiya? Shine a gabatar da wani a jama'a, a ce wane ya yi kaza jama'a, a idan jama'a a ce za a kashe shi. Idan Ja'far Mahmud Adam laifi ne ya yi a hukumance, me yasa ba a gabatar da shi duk duniya da 'yan jaridun duniya a zo a kashe shi ba? Me yasa aka bi dare? Me yasa aka bi asuba? Me yasa aka faki ido? Wannan na daga cikin alamar kisan kai bi ghairi haqqin. Wannan na daga cikin dalilin da ke tabbatar da qatlun nafsin lati harrama Allahu illa bil haqq. Kadai hanyar da zaka gane kenan, duk wani wanda ka ji an ce a yi kwantan ɓauna a kashe shi lokaci kaza, a fakaici lokaci kaza, to yana nuna wannan kisan kan da za a yi bi ghairi haqqin ne. Idan bi haqq ne, dan menene za a ce a yi kwantan ɓauna? Babu dalili akan haka. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau. Shela za a yi a ce jama'a za a kashe wane dan wane rana kaza, ko kuma jama'a ku je ku kamo wane, duk inda kuka gan shi ku kashe shi. Wannan shine tsari na shari'ar Musulunci. Amma a ce a fakaici lokaci kaza a je a yi kwantan ɓauna, a rufe fuska, a yi kaza, a yi kaza, to wannan shi ke tabbatar maka da wannan shine hakikanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Allah ya ce to mutanen kirki ba sa yin haka, muminai ba sa yin haka, wala yaznun, sannan ba sa yin zina. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya kwatanta kisan kai da zina, domin dukkanin al'umma baki ɗaya, musulmi da kafirai, sun san cewa ɗabi'ar zina muguwar ɗabi'a ce. Ina za ka gane haka? Me yasa Allah ya kwatanta wannan aikin da zina a nan? Ka taɓa ganin wanda yake zina yana sanar da jama'a a zo rana kaza ga watan kaza a wuri kaza zai zina da wance? Mai aure fa cewa yake jama'a rana kaza ga watan kaza a zo za a ɗaura auren shi da wani wance. Haka ne? Wanda ya laifin da za a kashe shi sa rana ake, ranar kaza ga watan kaza za a kashe shi. Wanda kwa ba laifi ya ba fa, kisa ne za a yi nan mummuke, ana sa rana? A ɓoye ake yi. Sirrin haɗa munin kisan kai na mummuke kenan da zina. Kamar yadda zina mai yinta a ɓoye ke yinta, haka mai kisan kai ba tare da gaskiya ba, ba tare da dalili ba, a ɓoye ke yi. Hikimar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa su kenan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Sannan Fau fau fau, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba zai ceci dukkan mutumin da ya kashe ran mumini da gangan ba sam. Ka san kuwa a duk dandalin kiyama bayan Allah Maɗaukakin sarki babu wani annabi ko manzo, mala'ika ko shehi, wali ko wane ne wanda ya kai darajar manzon Allah wajen nau'ukan ceto. Manzon Allah yana da ash-shafa'atul uzma al-kubra, manzon Allah yana da shafa'atun khassa. Manzon Allah kadai shine a fagen kiyama zai ceci mutumin da ya mutu ba da kalmar shahada ba, yana kafiri, shine Abu Talib. In ba manzon Allah ba, babu wanda yake da wannan matsayin. Dukkan muminin da ya saurari kiran sallah, aka gama kiran sallah, ya yi addu'a ya ce Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma was salati qa'ima ati Muhammadan alwasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Manzo Allah ya ce hallat lahu shafa'ati yawm al-qiyama. Hadisi ne sahihi, al-Imam Ahmad da Muslim suka ruwaito shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk sanda aka kira sallah ka karanta wannan addu'a: ya Allah, kai ne ubangijin kiran sallan nan mai cike da albarka, ka baiwa annabi sallallahu alaihi wasallama matsayi mai girma abin yabo wanda kowa yake sha'awar shi. Manzo Allah ya ce in kai mishi wannan addu'a sadda duk aka kira sallah, ya tabbata shi kuma zai cece ka. Me wannan hadisi yake tabbatarwa? Tabbas manzo Allah yana da ceto. Kaji daga cikin waɗanda manzon Allah zai ceta akwai masu nau'ukan sabo kowane iri, daga ciki har da wanda ya mutu mushirki kama Abu Talib. Amma kuma ya zo a cikin hadisi sahihi wanda al'imamun Nasa'i ya ruwaito a cikin Sunan Kubra, da al'imamu Ibn Hibban, da al'imamu Abubakar ibn Abi Shaiba, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah aba alayya man qatala mu'mina. Nayi na yi Allah ya mini izini in ceci wanda ya kashe mumini, amma Allah ya ce sam ba zai bani wannan ceton ba. Qala ha thalatha, so uku manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi haka. Inna Allah aba alayya man qatala mu'mina, wanda duk ya kashe mumini, na yi na yi Allah ya taimake ni in cece shi ranar kiyama. Manzan Allah ya ce Allah ya ki sam, ya ce ba zai ba da ceton shi ba. Dukkan laifi gaba ɗaya za a bai manzan Allah ikon ya ceci mai wannan laifin, amma sai wanda ya kashe mumini. Sai ka koma ka sake tunanin menene ayar can ta ce: wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha. Zai zauna dindindin a cikin wutar jahannama, zaman da babu fita. Wannan shine dalilin da ya sa manzon Allah ba zai iya fitar da shi ba. Ka ji matsayi irin nashi. Allah ya ba shi darajar da zai ceci mushiriki irin mushiriki Abu Talib, amma da kanshi ya ce ya shiga ya fita ya hau ya tashi ya faɗi akan Allah ya ba shi ceton wanda ya kashe mumini. Wannan ana maganan mumini gama garin mumini, ba annabi ba, ba manzo ba, ba malami ba, mumini wanda ya kashe mumini, manzon Allah ya ce Allah bai ba shi ceton shi ba. Don haka ina waɗanda suke kisan kai da tunanin cewa uqtulu Yusufa aw tarhuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Fikra yahudiyya, tunani ne irin na Yahudawa. Ku je ku kashe Yusuf ko kuma ku ɗauke shi ku ɓatar da shi, sai ku samu fuskar mahaifinku ta warku gare ku, ubanku ya saka muku fuska, daga baya sai ku tuba ku zama mutanen kirki. Abin da suke cewa kenan. Duk wanda kuka kashe ku je ku kashe, in kuka je kuka yi umara kuka yi dawafi Allah ya yafe muku. Ƙarya ne. Za ka zauna a wutar jahannama zama dindindin, babu ranar fita, har manzan Allah bai isa ya fitar da kai ba. Kakon haka ce manzan Allah bai fitar da kai, duk wanda ya ce zai cece ka ya yaudare ka. Duk wanda ya gaya maka ga wani ɗawafi ko ga wani ƙurbani ko sadaka da za ka yi wadda za ta kankare maka wannan zunubin, ƙarya ne.
Za mu zo mu bayyana sirrin haka na biyu. Sirrin farko kaji shine domin Allah da kanshi ya ce zai zaunar da wanda ya kisan kai a cikin wutar jahannama zama dindindin, zaman da babu fita. Sirri na biyu fa zai bayyana a wannan wuri wanda za mu karanto muku fatoyi na ainihin manya-manyan malamai. Kawo wanka ga ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Jama'ar musulmi masu kallon mu da sauraron mu, wannan ƙasar da kuke kallo kuke saurare shine ƙasar na farko daga cikin kasusuwan da muka sa wa taken Ja'afar. Abin da muke ƙoƙari mu nusar a cikin wannan ƙasar ɗin shine wa ya kashe Malam Ja'afar. Don haka wanda da ya ji wannan ƙasar ɗin sai nemi na gaban shi insha Allahu ta'ala. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.